Assalamu alaikum ƙasar Hausa da masu jin Hausa na duniya, barkanmu da rana ko in ce yamma. So alhamdulillah, kusan abubuwan dai da muke faɗi ko muke hasashe, alhamdulillah ya tabbata. Na farko, duk wasu masu project a kan Sidra Star yanzu su kwantar da hankalinsu, su yi ƙoƙari su cika sharuɗa da ita Sidra ta ɗaura a kansu na wancan tsohon doka. Yanzu wannan sabon doka ya riga ya tabbata, duk wani project ɗin da za a yi publishing ɗin shi a yanzu, to gashi nan ma sai sun turo ma da mai project ɗin ga sharaɗin su. In ya ga ya yarda sai ya taɓa ya yi publishing kafin wata 4n nan ya cika musu sharaɗin su, wato na Sidra guda 20,000 da kuma a wannan dala 10,000 nan da ake tunanin za a bayar, kada ya wuce dala 10,000. Wani ma project ɗin bai kaiwa dala 10,000, wato daga 10,000 dai zuwa ƙasa. To sannan sai kuma yin project a account ɗaya, mutum zai iya yin guda biyar, da kuma mutum ya tabbatar da core team ɗin nan nashi ya cike su 100%, wanda kuma har da wa'annan daraktoci guda huɗu biyar daga sauran ƙasashe wanda ba naka ba. So don haka a dama dai mu mun san yana da matuƙar wahala a ce bayan an yi launching ɗin project ko kuma bayan project ya cika sharaɗi na sharaɗin baya, kuma a ce wai za su ƙara buɗe ma kamfani dama ta dawo ta ci gaba da sa Sidra. Wannan lissafin bai fita da kyau ba, shi yasa ba mu damu ba. To mutanenmu na ƙasar Hausa, a yi ƙoƙari a cika sharaɗin Sidra 2,000 zuwa sama, a yi submitting. Sabon project ɗin kuma da aka yi publishing ɗin shi yanzu, to ya sani ga sharaɗin da zai sai ya cika shi dole. E, wannan bayani haka yake. Kamar akwai abin da muke cewa late registration. An zo an baka admission a university, alal misali an ce registration 25,000 for instance. Mutane da yawa sun yi, sun kammala, wasu ma sun fara ɗiban lacca. To ba a Najeriya kusa akwai wani abu da yake faruwa, wanda suka zo daga baya 'yan alfarma sai a ce to sai sun yi late registration, ko kuma wanda ga shi ya samu admission amma kuma kuɗin registration ya gagara, to kuma sai a ƙara ɗaura mishi nauyi, sai ga an ce yanzu sai an biya 35,000. To duk wani wanda ya biya late registration 35,000, kuma ba za a koma baya a ce wanda suka biya 25,000 su ma sai sun cika dubu goma goma ba. To kusan kaga an yi haka lissafin bata fita ba. So da haka muna fata mutane su kwantar da hankalinsu, wa'inda Allah ya ba su iko a baya su gode ma Allah, wanda kuma suna da ikon yin yanzu su ma su gode ma Allah, wanda kuma ya samu abin da ya samu shi ma ya gode ma Allah. Babbar masifar da ake ciki shine rashin gode ma Allah akan ni'iman da Allah ya yi ma mutum. Sai ya ga kai Allah ya baka komi, kai ta gode mishi, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, sai ka je ka hango wani wanda shi kuma Allah ya dan bashi wani abu ne, sai ka ce kai dole sai ka karɓe ka hada da naka. To wajen karɓa ka hada da naka nan, sai Allah kuma ya jarabce ka, sai ka rasa duka. Yanzu typical example ma, bari mu ɗauki duniya gaba ɗaya. America duka Allah ya bata duniya, ba abin da bai bata ba. To ita abin da take so, eh, dole sai ta hada da Iran. Yanzu Isra'ila, Allah ya bata Isra'ila, amma abin da take so ita dole sai ta hada da Gaza, ta yi Greater Exile Israel. To yanzu gashi America ba su fafawan Isra'ila, kuma ma Isra'ila ma wanda aka bata yanzu ya gagare ta. Kaga ba me yake causing ɗin wannan ga ɗan adam shine rashin alhamdulillah, wato rashin ganin ni'iman da Allah ya maka, ko mun kankantan shi ko mun girman shi. To idan ka dage kai ka ƙi ganin ni'iman da Allah ya maka, to sai Allah ya tattara duka, sai ya ƙwace, sai ya ba wani. Kuma in duniyan naka ne ko lahiran naka ne, to ka hana a bashi, muna zuba ido mu kallo. Allah shi taimake mu.
Allah ya tabbatar da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Koma.